نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 13 yau 16 ga watan 8 watan Sha'ban, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 1000, yau 26 ga watan 2 watan Fabrairu shekara 2024. Da yakon Allah yau za mu tashi hadisi na 19 da kuma na 20, wanda akan sa za mu karkare karatun insha Allah. Dan ce wannan shine ƙarshen karatunmu na wannan zango. Za mu tafi hutu, hutun azumi, ba za mu dawo sai bayan sallah. Allah ka ba mu iko. Kamar yadda muka saba, muna karanta hadisi sannan kuma a fassara, sannan a shiga cikin sharhi. Malam yake cewa: الحديث التاسع عشر، وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري، ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقضمته وطيبته، ثم دفعته النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا أحسن منه، فما عدا أن فرغ صلى الله عليه وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى ثلاثا، ثم قضى. وكانت تقول: مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه النعم. هذا لفظ البخاري. الحديث العشرون، وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أبو بكر الصديق رضي الله عنهما ألا يقار دا أغريه سوبين على النبي صلى الله عليه وسلم كما صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري، na jingina ma'aiki sallam zuwa ga kirjina. Wa ma Abdurrahman siwakun ratbun yastannu bi, tare da Abdurrahman akwai aswaki ɗanye ko ɗanyen aswaki, yastannu bihi, yana goga shi a bakinsa. Fa abaddahu Rasulullah sallam basara sallam, sai ya dinga kallonsa ko ya ƙura masa idanu. Fa akhadtu siwaka, sai bai gushe ba da gama wato yin asuwakin nan, rafa yadahu, sai da ya daga hannayensa, wato ko hannunsa guda ɗaya, au isba'ahu, ko ɗan yatsansa haka kenan. Sun maƙala, sai ya ce: fir rafiqil a'la, ya Allah ka haɗa ni da wato masoya, abokai mafi ƙololuwa, mafi daraja, talatan, hasa uku. Sun qada, sannan Allah ɗauki ajalinsa. Wa kanat taqulu, ta kasance tana cewa: mata baina haqinati wa dhaqinati. An sallam Allah ya ɗauki ransa tsakanin wuyana da kuma kirjina. Wa fi lafzin, a wani lafazi na Muslim kenan, fara'aituhu yanzuru ilai, sai na ga sallam yana kallon wato aswakin da yake hannun Abdurrahman ibn Abi Bakar. Wa araftu annahu yuhibbu siwak, kuma na san cewa sallam yana son aswaki. Fa qultu, sai nace: akhudhuhu lak, shin na karɓa daga hannunsa na baka? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai nuni da kansa ya ce na'am. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazin Imam al-Bukhari. Wa li Muslimin nahwahu, ko Muslim yana da makamancin wannan lafazi. الحديث العشرون، حديثنا 20، وعن أبي موسى الأشعري، an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, aswaki ba bushashe ba. Qala, sai ya ce: wa tarfu siwaki ala lisani, Wani ɓangare daga cikin jikin asuwakin yana kan harshensa. Wa huwa yaqulu, yana cewa ko ana jin sauti daga bakinsa, o o. Wasiwaku fihi, kuma asuwakin na cikin bakinsa, ka annahu yatahawwa, kai ka ce zai amai. Wannan su ne hadisan da za mu ɗauka a yau insha Allah. Allah ka ba mu ikon karanta da fahimtar abin da yake cikinsu. Hadisi na farko shine hadisi mai lamba 19. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 890 da hadisi mai lamba 1389 da kuma hadisi mai lamba 3100 da hadisi mai lamba 4438 da hadisi.